إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ga watan uku, watan Rabiul Awwal, bayan shekarar jata 46 bashin 400,000, yau 24 ga watan tara, watan Septemba uku, shafi na 302 a littafi irin nawa, shafi na 496, 496. Za mu ɗaura akan nukta ta huɗu. Malam ya ce walam yaktafi Abu Rayya bi tahrif al-kalim an mawadi'i. Abu Rayya, Muhammad Abu Rayya, bai gushe ba yana canza kalma daga bagiranta, bal zada ala zalika, sai da ya ƙare akan haka, anna lafza ala fi qawli, cewa lafazin ala wato harfu jar a faɗinsa ala mil'i batni, wato yana cin, yana ya shiga musulunci ne ko yana zuwa jama'a sallam dan ya cika cikinsa. To lafazin ala ɗin nan ya ce innama huwa lit-ta'lil. Lafazin ta'lil shine dalili, me yasa kai kaza? Saboda kaza. Wato kana allala, kana ba da hujjar abin da yasa ka aikata kaza. Wato dan me yasa ya shiga musulunci, dan me yasa ya zama sahabi, dan me yasa wato yake tare da ma'aikin sallam ko da yaushe? Dan ya cika cikinsa. To haga ba dan addini ba kenan, ba dan samun hasken imani ba, ba dan neman aljanna ba, dan ya cika ciki. To duk wanda aka faɗa wannan zai ce tabbas abu ne wanda bai dace ba, ba a kyauta ba. To amma malam zai bashi amsa a bisa wannan. Abu Rayya ci gaba da cewa wannan Ibn Hisham zakara anna ma'ani ala huwa ta'lil, cewa Ibn Hisham ya faɗa a cikin wato alfiyarsa da kuma bayani game da alfiya da kuma nahawu cewa ala ana tana zuwa ne litta'lil, ka qauli ta'ala, kan faɗi tabaraka wa ta'ala, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Lafazin ala ma hadakum ai lima hadakum, wato dan ku kabbara Ubangiji, ku jinjina sunan Ubangiji, ku ce Allahu akbar ala ma hadakum, dan shirar da Allah ya muku, wato dan Allah ya shirar da ku. Yace to ala a nan dan ita ce dalili, me yasa za ku kabbara sunan Ubangiji, ku jingina shi, ku girmama sunan Ubangiji? Saboda Allah ya shirar da ku. Kaga ta'lil kenan. Wannan ka duba shafi na 154, ka duba hamish mai lamba 5. Hamish shine footnote a cikin littafin. Malam da tashi bashi amsa sai ce wa hadha iftira'un akhar, kaga wannan sharri ne da zuƙi ta malli wani da ya sake kawo. Wa dalilun akhar, kuma dalili ne ala annahu la yuridu al-haq, cewa Abu Rayya ba gaskiya ya nufa ba, wa innama yuridu an yatalammasa at-tariq, sai dai so yake ya samu wata hanya ila al-hatt min sha'ni Abi Huraira, dan ya soki Abu Huraira, dan kuma ya kaskantar da shi, ya raunata darajarsa a gaban mumini. Yace inna Ibn Hisham rahimahullah, kaga Ibn Hisham Allah masa rahma, Allah ka mana rahma, zakara anna ala, ya ambaci cewa wato lafazin ala harfu jar ta'ti ala tis'ati ma'anin, tana da ma'ana ɗaya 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 har guda tara. Ihdaha at-ta'lil, daga cikin waɗannan ma'anoni akwai ma'anar at-ta'lil, dalili, wato me yasa kai kaza? Dan kaza ne, na yi kaza dan ne kaza. To ala tana zuwa da wannan ma'ana. Shi Abu Rayya bai nuna cewa tana da ma'anoni guda tara ba, sai faɗi kawai ma'anarta ta'lil. Kaga so yake ya kautar da tunanin mutane dan ya tabbatar da manufarsa. Malam ya ce fa limadha ta'ayyana inda Abi Rayya an takuna li ma'ana wahid? Yace me yasa Abu Rayya ya kalli lafazin ala ya sanya mata ma'ana guda ɗaya kawai? Min hadha al-ma'ani tis, daga wannan ma'anoni na ala guda tara ya ɗauki ɗaya ce kawai ita ce ma'anar. Da na kafa hujja da wannan bawan Allah ya ce haka ya faɗa, bacin shi ba haka ya faɗa. Yace ma annahu aw annaha fi qawli Abi Huraira tasluhu li akthar tilka al-ma'ani. Bacin in ka duba siyakin magana Abu Huraira, lafazin ala din za ta samu ma'ana fiye da ma'ana ɗaya. Malai ce qad fahimaha al-ulama'u Alladhina anara Allahu basairahum wa tahhara qulubahum. Hakika malaman da wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su fahimta ta addini kuma ya haskaka wato zuciyarsu, sannan ya tsarkake zuciyarsu don fahimtar addini daga rashin alhiqd, babu hikidu da tsana akan sahabatu sallam da sahabban mai sallam ala haqiqatiha duna ma fahimahu Abu Rayya. Cewa su wannan sahabbai da darajarsu da martabar da Allah ya ba su, an samu malaman da ba sa musu hasada, ba sa musu hikidu. To wa'annan malamai da suke jingina sahabbai ba su fahimci abin da Abu Rayya ya fahimta ba. Shi Abu Rayya ya kalli wannan lafazi ala kawai litta'lil, amma malaman da Allah ya haska zukatansu ya cire musu ganin hasada da kiyayya ga sahabbai ba su fahimci wannan fahimta ba. Shine malam ya kawo mana jerin gwano na malamai wajen fahimtar abin da suka fahimta game da wannan sabanin abin da shi Abu Rayya ya fahimta. To idan aka ce mutum ya musulunta ne, kamar da muke samu wanda suke musulunta, mutum ya ce ya musulunta, kana son musulunci, ina son musulunci, faɗa kalmar shahada ya faɗa, wani suna kake so ya darje suna cikin musulmi, dama ya san su, Musa ko Muhammad ko Isa. To ana shirin yi masa wani bayani sai ko ce yana da wata magana kuma. An baka musulunci, wata magana za ka yi? Yana da wata magana mai muhimmanci. Sai ce an kore shi daga wajen aiki, ko ce ƴan uwansa za su kashe shi, ko kuma bai da sana'a, ba shi da gida. Kaga wannan abin da zaka fahimta, ya musulunta dan a samo masa aiki, dan a samo masa matsuguni ya zauna. Akwai wanda bawan Allah na zo, wani bawan Allah ya zo zai sallah, zai huɗu ba, sai tarar da wani mutum ya zo zai musulunta, ya ba shi kalmar shahada. Aka ce to za a yi huɗu ba yanzu, ya jira bayan sallah ƙara masa bayani. Aka ƙara masa bayani bayan sallah, sai nuna cewa gidan da yake haya yake, ko mai hayan zai kore shi, da Allah a yau mai hayan magana. To haka ya haɗa musulunci da kuma wata buƙata tasa. To irin wannan sai ka ɗauka cewa tabbas mutum ya musulunta idan wata buƙata ta duniya. To a kawo wannan batu a haɗa shi da Abi Huraira, a ce ya musulunta dan mil a batni ala mil a batni, wato dan ya cika a cikinsa, kaga sai mutum ya ɗauka haka ne. To amma malaman da Allah ya haska zukatansu ba su yi wannan fahimta ba akan maganar Abu Huraira. Malam ya ce qala al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa fi sharhi qawli Abi Huraira, wajen sharhi game da faɗin Abi Huraira, ala mil batni, wajen cika cikina ko akan cika cikina, ai ulazimuhu, ina lazumtan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa aqna'u, kuma ina samun yarda, bi quti, da abincin da zan samu, wala ajma'u malan, bana tattara dukiya, yadda khairatin, dan tara wani abin duniya, ko na kewaye ko na ajiye kuɗi na yi dashi da shi, ko na tara dukiya, wala gaira hadan wani abu, wala azidu ala quti, baka bana ƙara wani abu sai abin nan da zan samu abinci ya maganin yunwa, ya suddu ramaq. Wato Abu Huraira radiyallahu anhu idan ya tsaya ci abinci zuwa ya sallam ya lazumce shi kawai abincin da zai amfane shi a lokacin yake buƙata. Kaga inda mutum ya musulunta ne ko ya zama sahabi dan ya tara duniya, ba zai tsaya akan kawai lomar cikinsa ba, tattarawa zai ya haɗo can ya haɗo can, ya zama babban attajiri, babban mai kuɗi. Malam Nawawi ya ɗora wal muradu, abin da ake nufi da wannan, min haythu husul alqut, wato ta hanyar samun kawai abincin da zaka yi. So da alqut shine abincin da zaka ci a lokacin ya toshe maka kafarka. Malam ya ce min haythu husul alqut min alwujuh almubaha, ta hanyar samun abincin da zai toshe maka kafa ko kuma yunwa ta hanyoyi wacce suke mubaha ne, wato shari'a ta halatta a yi haka. Walaysa huwa alkhidma bil ujra, ba dan ai maka yayi hidima ba ne a biya shi. Duk abin da Abu Hurairah yayi aka bashi abinci, ba yayi ba ne dan a biya shi ya ci abinci, a'a, dan ya samu hanya ya ci abinci ta halal wacce shari'a ta halatta. Wannan magana ce ta Imam Nawawi, ka duba Sharh Muslim na Imam Nawawi, mujallal 16, shafi na 53. Malai ka maganar Hafiz bin Hajar inda ya faɗa a cikin Fathul Bari, mujallal 4, shafi na 231, ya ce ala mil'i batni, dan na cika ciki na, ai muqtani'an, na gamsu kuma na yadda, bil qut, da wannan abincin da zan samu, ai falam takul lahu ghaibatun anhu, cewa dama ya san abincin ba zai kubuce masa ba.
Ya san in ya zo zai samu. Shine abin da ake nufi ala mil'i batni. Malam cewa qala al-allamatul aini, yake faɗa a cikin Umdatul Qari, mujallad na 5, shafi na 394, yake cewa ala mil'i batni ay muqtani'an bil qut, bi ma'ana na sami yadda da cewa wannan abincin zan same shi tabbas, ba za a yi min rowarsa ba, kuma ba za a ƙi bani ba sai na yi wani abu, zai same shi ya ci shi a lokacin. Saɓanin yadda shi wannan bawan Allah ya nuna cewa daman ya musulunta ne ko ya zama sahabi ko ya zaci ma ya sallam dan a bashi abinci kawai, wato idan bai kaza ba za a bashi ba. Shi kuma a nan abin da ake nufi, malamai suka fahimta, dama ya san tabbas za a bashi. Haka tunda ya san tabbas za a bashi, baya buƙatar ya wani aiki sai ya zama sahabi za a bashi ko sai ya zo wajen sallam za a bashi. A ya san tabbas zai samu wannan abinci. Kaga baina al'ibarataini khilaf, tsakanin wannan ma'anoni guda biyu akwai saɓani sosai. Saboda haka malam yake wa khulasatul qawl, takaita bayani game da wannan, inna Abarayya, kaga Aburayya, qad kushifa amruhu, wato qad kushifa inkishafan fadihan, wato qad kushifa amruhu, an gane al'amarin Aburayya, abansa ya fayyace fili, fadihan, ya ji kunya ƙwarai da gaske, hina arada an yattakhidha min qissati Islami Abi Huraira, lokacin da ya so ya riki game da bayanin kissar musuluncin Abi Huraira, wa mulazamatihi, da kuma yadda Abu Huraira ya lazimci ma ya sallam, lahu majalan, ya ɗauke shi ya zama wata hanya litashkiki, dan ya kawo shakka, ya kawo riba, ya sa zuciya ta girgidi, fi sirqi Islami, yadda mutum zai shakka akan shin kuwa lallai Abu Huraira ya musulunta ne saboda Allah ko dan wannan lomar da zai samu. Sannan ya kawo shakka wa ikhlasi, cikin ikhlasinsa, fi suhbati na sallam, da kuma yadda ya zama sahabin ma'aikin sallallahu alaihi. Shin wannan kasancewa sahabi da gaske ne ko shi sahabi ko dan ya samu lomar da zai samu? Mana ce min haythu kanat tilka alqissa, ya ce ta yadda ya kasance wannan kissa, wa hiya as-suhba, wato kasancewarsa sahabi, min mufakhiri Abi Huraira. In ka duba kissar zaga Abi Huraira yana alfahari kasancewar sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa min aqwa dalail, ko daga cikin dalilai masu ƙarfi, ala hubbihi lillah, to lalle Abu Huraira yana son Allah sosai, wa li rasulihi, kuma yana son annabinsa sallallahu alaihi wasallam, hubban khalisan, wani so ne wanda yake tsarkakakke, tabbatacce, tsaftatacce, la tashubu sha'iba, duk wani abu mara kyau ko shakka ko datti ko cuta ba ta cikin wannan soyayya tasa, soyayya ce tsantsa. Kamar a ce hubbud duniya ko hubbuhu lid dunya, san wani abu na duniya, aw raghbatin fil mali, ko kuma dan ya samu dukiya, aw hirsin alal jah, ko dan ya samu mukami. Mana ce amma duniya, amma magana game da san duniya, faqad khallafaha wara'ahu mundu i'tazama Allah yutaji. Idan ana magana akan dukiya, kan tara dukiya, kan tara duniya, Abu Hurairah tun da ya bar garinsa, ya bar kabilar Daus, ya bar ƙasar Yaman, inda ƙasar Yaman akwai dukiya, akwai arziki, rihlatar shita'i wa sayf, ƙasar Sham da kuma ƙasar Yaman. Laraba sun sani akwai dukiya a ƙasar Yaman, akwai arziki, akwai fruits, akwai 'ya'yan itatuwa, akwai albarka. Nan ka hau ruwa sai ƙasar China, sai ƙasar India. To haka akwai arziki. Ya bar garin sai taho garin Madina. Malam ya ce ya bar duniya a bayansa tun yaushe? Tun lokacin da ya samu azma cewa ba zai tara duniya ba, Allah yutajira, ba zai kasuwanci ba, fil Madina, a garin Madina. Kuma da iko ya kasuwanci. Haramun ne kai kasuwanci a Madina? Ba haramun ba ne. Muhajirai suna kasuwanci a garin Madina ko ba a hana su ba. Amma shi ba zai kasuwanci ba. Wala yazra, ba zai shuka ba, ba zai zama manomi ba. Haramun ne kai noma? Ba haram ba ne. Amma ya ce ba wannan, ba wannan. Inda san duniya yake, me zai yi? Shin ka taba ganin mai san duniya yana tsayawa don a bashi akushi ɗaya? Almajirin da ke Allah ba ku mu samu, inda ya samu hanyar tafi wannan zai tsaya akan Allah ba ku mu samu? Ba zai tsaya ba. Ai mai san duniya baya neman akushi ko loma ɗaya, fiye da haka yake nema. To in dai da fursa da damar da zaka yi ka samu fiye da haka zaka yi. In ko wani Abu Huraira ya samu damar da ya kasuwanci, wani Abu Huraira ya samu damar da ya shuka, ya zama manomi, ya samu arziki, me zai hana Abu Huraira? Babu ne zai hana shi. Amma bai ba a garin Madina. Ya ce wala yazra'u, ba zai shuka ba, wala yakunu lahu hammun, Ba wani abin da zai dame shi yake cikin zuciyarsa, yake so cimma buri a ciki, illa mulazamatul rasul, sai kawai ya zumci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kawo shi garin Madina kenan. Wa talaqqi hadithi, kuma ya dinga tattaro hadisansa yana karɓa, wa hamlu amanati, da kuma riƙe amanar da ma'aikin sallam ya bawa musulmi, ya ɗauki wannan amana ya kaiwa lil muslimina min ba'di, ga musulmin da suka zo bacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kadai hammu, shine abin da yake gaban Abu Huraira kuma ya dame shi. Wa ammal mal, amma tara dukiya, fa inna abarayya, kaji yadda abarayya yake nufi ala safihi, lokacin da ya wulaƙanta wato Abu Huraira mai da shi wato ba komai ba. To kan sana maganar da Abu Rayya yake nufi a nan, saboda shashancinsa wa shatatihi, da kuma zaluncinsa fi fahmin nusus, wajen rashin iya fahimtar manasi, ga nasi yadda yake magana, saboda shashancinsa, safahihi kenan in ji malam, wa shatatihi, da kuma wuce gona da iri wajen kasa iya fahimtar nassi a yadda ake so a fahimce shi. Lam yajru, ya kasa shi wannan Abu Rayya, an yaftari ala Abi Huraira, ya yi wa Abu Huraira kage da lafazinsa, ya ce Abi Huraira ya ce kaza, annahu fi Islami raghiban fil mal, cewa Abu Huraira ya musulunta dan ya tara kuɗi, sai dai ya fake da cika ciki. To me cika ciki? Cika ciki awa 2 ta tafi. Idan kana so ka yi zagi sosai, sai ka ce mutumin nan kuɗi yake so tara. To mutumin da yake so tara kuɗi, kaga shine zai kasuwanci, shine zai noma dan ya samu riba da yawa. Amma dan kawai saddun ramak, mutum ya toshe kafa ta yunwa, wannan mutum ba kuɗi yake so ba. Mana cewa inna lanajidu fi ba'd ma zakarahu Ibnu Kathir, hakika muna tarar da wani abin da Ibnu Kathir ya ambata game da wannan matsala, fi tarihihi, a cikin littafinsa Tarikh Ibnu Kathir, an Abi Huraira, game da Abi Huraira, ma yarfa'u sha'nahu, za mu tarar da abin da zai ɗaukaka darajar Abu Huraira, wa yu'li makanata, ya ɗaukaki wato martabarsa, fi qulubi ahli alhaq, a zukatan waɗanda suke son gaskiya ko mazowa gaskiya. Yace faqad akhraja, wato shi Ibnu Kathir kenan ya fito da wannan isnadi, bi sanadihi ila Sa'id ibn Hind, shi kuma daga Abi Huraira, Allah ya kare yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, ya ce masa: ala tasalni, shin ba za ka tambaye ni ba, min hadil ghanaim, game da wannan ganimomi da aka samu, ganimar yaƙi. Ganimar yaƙi shine wato alherin da aka samu bacin an yaƙi, an ci nasara akan abokan gaba, to alherin da aka samu na dukiya, na arziki. Asalin yake tambaya abu, shin baka tambaye ni ba, baka buƙata ne? Kaga mutumin da yake son duniya, yake son ya kasuwanci, kuma yadda Abu ya nuna cewa so yake cika cikinsa, yadda za mu ji bayani, to haka mata yi tambaya ake sallam lallai yana buƙatar ganiman. Yace ala tasalni min hadhihi al-ghanaim allati sa'alani ashabu, shin baka tambaye daga cikin wannan ganima ba wanda abokanka, mutanenka suka tambaye ni na ba su? Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce, fa qultu, sai nace, as'aluka, ya ce ni ina roƙonka ne ko ina tambayarka, an tu'allimani, dan ka koya min, mimma 'allamaka Allah, na daga cikin abin da Allah ya sanar da kai. Kaga wannan faɗin maganar da sai ce ba ni dukiya, ba ni kuɗi, ba ni gona kaza, ya ce bal as'aluka an tu'allimani mimma 'allamaka Allah, ka san daga cikin abin da Allah ya sanar da kai. Malam ya ce fa hal ba'da hadha arwa'u min hadha al-ikhlas lil haqq wal ilm, shin bayan wannan batu na Abu Huraira, ina so ka san da ni daga cikin abin da Allah ya sanar da kai, shin akwai abin da yafi wannan kyawu wajen nuna ikhlasi, tsantsan ikhlasi, tsarkake aiki ga Allah da kuma gaskiya da kuma neman ilimi na daga Abu Huraira? Ka duba wannan bayani a cikin littafinsa Bidaya wa Nihaya, tarihi na Ibn Kathir, mujalladi na 8, shafi na 111. Wa zaka Ibn Kathir aidan, Ibn Kathir ya sake ambata, anna ibnata Abi Huraira qalat lahu yawman, cewa yar Abu Huraira take gaya masa wata rana, ya abati, ya babana, innal banat yu'irunani, cewa lallai matan unguwa, wato kawayenta kenan na unguwa, suna ayyara ta, suna nuna ta, suna aibata ta, suna kaskantar da ita. Wa yaqulna li, suke ce mu, lima la yuhliki abuki bizahab, me yasa babanki ba zai miki kwalliya da zinariya ba? Babanki baya sa miki gwal, baya sa miki azurfa. Fa qala, sai ya ce mata amsar da uba zai ba wa yarsa dan kada su zama mai son duniya. Yace ya bunayya, ya ke yan nan tawa, quli lahunna, in suka sake faɗa miki ba su wannan amsar.
Inna abi, kun ga babana, yakhsha alayya harrul lahib ko harrul lahab, yana je mun tsoron zafin harshen wuta ranar gobe kiyama. Yasa baya so ya bani yi mun kwalliya da gwalagwalai da azurfa. To tabbas mutumin da yake tattara gwalagwalai na zinariya da azurfa baya fitar da haƙƙin Allah a ciki, to haƙiƙa lallai zai ɗanɗani wannan harshe na wuta ranar gobe kiyama. Innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Yawma yuhma 'alaiha. Al-humi shine a ɗora mutum akan wuta kamar ana gasa shi. A ɗauki wannan gwalagwalan ana ƙona su a goshinsu da ɓangaren jikinsu da kuma bayansu, a ce musu hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka adana su, kuka ware, kuka aje dan ku samu jin daɗin duniya ba kuma samun daɗi na aljanna ba. Allah ya mana afuwa. Wannan ka duba mujallin 8 a cikin Bidaya wa Nihaya na Ibn Kathir, tarihinsa, shafi 111. Malam ya ci gaba cewa mu'ammal jah, amma Abu Huraira bai nemi matsayi ba ko ta daraja ta muƙami, yadda za ka ga a da idan turawa suka zo suka mallaki gari sai su baka wani mukami sa, ya ce to sa, sai kuma a samu saniya haka ya ɗauka, to za a ce maka sa. To wannan matsayi ne a Ingila har yanzu sawa ne za ga ana ji da shi. Kuma da muna da su Sir Ahmadu Bello, Sir Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji kansu gabaki ɗaya. Akwai sa inda aka rarraba musu sa ɗin da yawa. To yanzu duk an daina sawa saboda mulkin ya tafi. To almuhim, kamar mu ce an bashi mutum, an bashi wani matsayi, in ma a zaɓe shi, in ma nema, kamar sanata, kamar ɗan majalisa, rep ne, masha Allah, da katon albashi, da katon gida, da katon mota. To duk wanda ya gan shi zai girmama shi. Mutane suna son mukami, ko a ce an baka hakimci ko an baka mai unguwa, mukami ne, masha Allah. To amma ja irin wannan mukami, fa inna ar-rajula alladhi radiya fi sabili al-hijra ila rasul sallam an yakhdima qafilata musafarati fi at-tariq. Nace haga mutumin da alladhi radiya, ya yadda, fi sabili al-hijra, dan ya zo ya hijira daga garinsa zuwa wajen manyan sallam, an yakhdima qafilatan, wato dan yin hidima ga wata qafila, ayari na tafiya, wato qafilata musafaratin fi tariq, ya yadda ya zama mai hidima ga wannan kafila, wannan tawaga, wannan ayari na fatake na tafiyarsa, fi tariq, a hanya, wa yarda an yaskuna fi suffa, sannan kuma yadda ya zauna a guri na Ahlus suffa, guri ne a ɓangaren masallacin sallam, a ƙarshe daga ciki, daga ɓangaren dama na masallacin, guri ne aka warewa waɗanda ba su da gida, ba su da sana'a, ba su da ƴan uwa, ba su da mata, ba su da dangi a garin Madina, ba su da gona, fuqara ƙarshe su ne suke zaune a wannan guri. Ya yadda ya zauna a wannan guri, ya zama masa ma'awal ladina, wato guri ne wanda yake mutanen da la baita lahum, ba su da gida, wala sakan, ba su da kuma inda za su koma su huta. Wa ya tahammala mara'atal ju, kuma ya yadda da cewa zai haƙura ya dinga jin ɗacin raɗaɗi na yunwa, fi sabilil ilm, dan ya sami ilimi. Malam zai ba mu labari game da irin misalin abin da ya ku gare shi. Wa hamala wa hamli amanatihi, da kuma riƙe amana ta ilimi. Malam ce huwa rajulun, kaga wannan mutum mai wannan siffa, ya yadda ya hidima wa qafila wa caravan a hanya dan ya zo garin Madina, kuma yadda ya zauna a wajen talaka wanda ba su da gida, ba su da kuɗi, ya yadda ya ɗanɗani ɗacin yunwa. Kaga wannan mutum huwa rajulun ab'adu ma yakunu an talabil jah. Lallai tabbas mutumin nan baya buƙatar mukami, baya buƙatar wata daraja, a bashi wani suna, nickname, a ce wannan shine sa, wannan shine sanata, wannan shine rep, baya buƙatar wannan, ko hakimi ko makamantan haka. Da yana so sai ya nema. Amma mutumin da yake zama cikin talakawa miskinai, alama cewa baya buƙatar mukami, baya buƙatar a nuna cewa mutum ne mai wata daraja ta daban. Wannan bawan Allah ya kasance ce sau da yawa sai yunwa idan cikinsa ya kulla, yunwa nan ta fyaɗe shi, ya faɗi ya suma a wajen mimbarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko a cikin masallaci saboda tsananin yunwa. Kaga mutumin da yake jin wannan raɗaɗi na yunwa sau ɗaya, sau biyu, sau uku, bai canza dabara ba, ya zauna a haka har sai sallam ya faku. Kaga da so samu ne, me ya kamata ya canza, ya samu wata dabara yadda zai yi dan yana son mukami ko dukiya ko.
Ko kuma shura ko neman duniya. Mana ce hatta inna Umar radiyallahu anhu lamma ista'mala Aba Huraira ala al-Bahrain, ya ce har sai lokacin Sayyidina Umar yana khalifanci, yasa Abu Huraira ya zama shine gwamna a garin Bahrain. Wannan dai Bahrain da muka sani dai ita ce Bahrain dai. Thumma qadima bi ba'd al-mal, da ya je garin sai ya dawo. A wata riwayar neman sa aka yi ya zo wani Sayyidina Umar. Qadima, sai ya zo garin Bahrain bi ba'd al-mal, da wasu daga cikin kuɗaɗe. Fa hasabahu alaihi Umar, sai Sayyidina Umar ya masa muhasaba, ya masa audit, accountability. Wannan kuɗin a ina ka samu? Albashinka ne? Jarinka ne? A ina ka samu? Falam yajid fi maksibihi madkhalan li ithm. Sai kasance sai na Umar ya kasance shugaba ne mai bin diddigi da kwakwafi, tambaya yake sosai wacce za ta hayyara mutum, ta ruɗa mutum, ya bayyana gaskiya ko kuma ya faɗi ƙarya a cikin maganarsa. To sai kasance na Umar bai samu daga cikin wannan dukiyar ba ko amsa game da wannan bayanan wanda daga cewa lallai sai na Abu Huraira ya samu zunubi ko ya samu dukiya wacce take mara kyau. Sannan da aka masa wannan tambayar ta keke ta ƙurewa, rafada an yali al'amal marratan thaniyatan li Umar. Yace tunda abin ma ya zama haka, ba zai sake karɓar mukami ba ko shugabanci wajen sai na Umar, saboda ga yadda abin ya kasance ana masa mummunan zato. Haka da zai iya haƙura da mummunan zato, ana taɓa cewa ya shiga musulunci don ya toshe yunwa cikinsa, da bai sake zama a Madina ba. Ka zauna a garin Ahlus Suffa, ga yunwa komai, dan kai ka samu loma ɗaya loma biyu, bai sake zama a garin Madina ba, sai kuma wani garin. Amma bai haka ba. Amma da aka zo a taɓa shi a nuna cewa ya samu kuɗi ba na halal ba, sai kare kansa, kuma ce ba zai sake karɓar wannan mukami ba sai sana Umar ba shi. Wa kana mimma qala, daga cikin abin da ya faɗa ya ce akhsha an aqula bi ghairi ilm. Sai na Umar ya ce ka sake koma garin Bahrain ka zama gwamna. Yace akhsha an aqula bi ghairi ilm, ina jin tsoro kada na faɗi wata fatawa ko wani bayani ba tare da ilimi ba, wa aqdi bi ghairi ilm, sannan ne hukunci ba tare da haƙuri ba. Wanda shugaba ana son sa ya kasance mai haƙuri ko mai ilimi. Wannan bayani ka duba Bidaya wa Nihaya ta Ibn Kathir, mutum 8, shafi na 113. Mana cewar cewa fa hadha huwa Abu Huraira, wannan shine Abu Huraira fi Islami, game da bayanin yadda ya shiga musulunci, wa suhbati, kuma game da bayanin yadda ya zama sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa istajaza Abu Rayya, taqaqa Abu Rayya ya samu wannan dama an yaqlub al haqa'iq, dan ya sauya ko ya jujjuya haƙiƙa, ya faɗi ƙarya bacin haƙiƙar ba haka take ba. Wa yamsahu at-tarikh an-nasi, sannan ya canza ya aibanta tarihi wanda yake tarihin nan nasa fari ne fat, ya aibanta shi ya sanya masa abin da ke ba haka ba. Wa yaftari ala al-abriya, ya ƙago ƙarya ya jingina wa mutanen da ba san hawa san sauka ba. Wa huwa alladhi qala, kuma shine wanda ya ce la'natullahi ala al-kadhabin, wato tsino Allah tabbata akan maƙadata, muta'ammadina kanu am gaira muta'ammadin, wato wa'inda suka yi ƙaryan nan da gangan ko kuma ba da gangan ba. Kaga shi ya faɗi wannan Abu Rayya, wannan tsino kan wa za ta koma kansa, saboda abin da yake kenan kuma abin da aka gani yana yi kenan. Allah ya shirye mu, Allah ya mana maganin mahasada da maƙiya. Amsa ta biyar akan maganar Abu Huraira, me yasa ya shiga cikin musulunci? Ya shiga ne dan ya gyara yunwa cikinsa ko dan ya wato azurta kansa. Malam ce abu na biyar, wa zama Abu Rayya, Abu Rayya ya cewa annahu kana akulan nahman, wato Abu Huraira ya kasance akulan mai yawanci ne, mai yawanci. Ka san ko a nan aka ce mutum ka wannan ya cika cin abinci, aibi ne. Sannan nahman, wato ya da sha'awar cin abinci. Ka san mai yawanci daban ko mai tsananin sha'awar cin abinci daban. Saboda tsananin sha'awa ta cin abinci shine mutum daga ya ga wani abu sai ya wuya tsinki, sai ga yawo na zuba. Kaga wannan ma babu nutsuwa, babu hankali a ciki. Sannan akul mai ci da yawa, zaka ci mara uku, shi zai ci mara nawa? Biyar, bakwai ya miƙe da ita. Kawai ci yake, bai san komai sai cikinsa. Kaga wannan aibantawa ne. Yace yat'amu kulla yawmin fi baitin sallam. Wa yake faɗa wannan? Abu Hurairah. Fa kullum sai na Abu ya ci abinci a gidan Annabi sallam kullum.
Aw fi baiti ahadi sahaba, ko kuma a gidan ɗaya daga cikin sahabbai, hatta kana ba'dhum yanfiru minhu, har sai da ta kai wasu daga cikin sahabbai suna guje masa. Kaga wannan tuhuma ce da aibantawa. Mana cewa hadha iftira'un akhar, wannan sharri ne da ya sake yi wa Abu Huraira ala tarihi, kuma sharri ne akan tarihi, wa tashwih, da kuma aibanta da bata liwajhin haqqi, da kuma abin da yake magana akan gaskiya ya aibanta maganar tarihi, sannan kuma ya bata gaskiya dan kada a gane hakikanin abin da yake wakana. Amma annahu kana akula, amma magana akan cewa Abu Huraira mutum ne mai yawanci, ya ce fa hadha lam tarid bihi riwayatun sahiha muhtarama, ba wata riwaya ingantacciya mai mutunci wacce ta kawo wannan bayani. Wala fardi wurudiha, to a ɗauka ma riwaya ta zo da wannan bayani cewa Abu Huraira mutum ne mai yawan cin abinci, ya ce fa inna zalika la yadhira Abu Huraira, ya ce wannan ba zai ci Abu Huraira da komai ba, fi adalati, akan adalarsa, adalin mutum ne shi, wa sirqi, da gaskiyarsa, wa makanat, da kuma matsayinsa. Wa makanat kathratul akli fi madhhabi min al madhahibi wala fi shari'ati min ash-shara'i musqitatan lil adala. Yace yaushe ne ma yawancin abinci a cikin wata mazhaba ko kuma a cikin wata shari'a cikin shari'u, wannan ya zama abin da zai ruguza maka adalarka da matsayinka da mutuncinka? Har cin abinci ya taba zama aibi ko da iya tanil jab, ko kuma abin da zai jawo a soke ka, a soke matsayinka da adalarka. Yace wa ma hamala Aba Rayya ala suluki hadha al markab al khashin, ya ce menene kuma ya sanya Abu Rayya ya fada cikin wannan hanya ko wannan tafiya al khashin mai tsanani? Abin da ya dora shi ba komai ba ne illa hiqduhu, sai dai hasada da yake wato Abu Huraira, wa su'i adabihi, da kuma rashin ladabinsa ko mummunan ladabi da yake wa sahabban ma'aikin sallam ko wannan sahabi jalil irin Abu Huraira da cikin sahabban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wa amma annahu kana yat'amu kulla yawmin fi baitin sallam, amma magana ga wani cewa Abu Huraira kullum yana cin abinci a gidan Annabi sallam, aw fi baiti ahadi ashabi, ko kuma ɗaya daga cikin gidajen sahabbansa, ya ce fa hadha huwa ma zakarnahu qubulan, ya ce wannan shine abin da muka gabatar tun kafin wannan lokaci, kamar a cikin muqaddima, min annahu, cewa Abu Huraira lazima annabi sallam, ya lazimci ma'aikin sallam, ala mili batnihi, dan ya cika cikin sa, muqtani'an bi akli, ya samu yadda da cewa tabbas zai samu abincin nan, sawa'un yana wajen ko baya wajen, sawa'un ya zama sahabi ko bai zama sahabi ba, fi sabili hifzihi, dan ya haddace hadisin ma'aikin sallam da kuma ya ɗauko labarai daga wajen sallam ya kai zuwa ga wanda suka zo bayan sa. Ma ce wa qad qala Talha bin Ubaidillah, hakika Talha ɗan Ubaidillah yake cewa wa qad sa'ala rajulun, wani mutum yayi tambaya an kathati ahadith Abi Huraira, game da me yasa hadisan Abi Huraira suke da yawa. Yace ma nashukku annahu qad sami'a min Rasulillah. Abinda Talha ya faɗa, ya ce ba ma shakka cewa lallai duk abin da Abu Huraira ya faɗa, la nashukku, ma nashukku, ba ma shakka cewa lallai ya ji wannan hadisi daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma lam nasma, mu abin da ba mu ji ba, wa alima ma lam na'lam, sannan ya san abin da mu ba mu sani ba. Inna kunna qauman, wa yake faɗan wannan? Talha bin Ubaidillah. Yace hakika mu mun kasance wasu jama'a ne agniya, a cikin mu akwai masu kuɗi, lana buyutat, muna da gidaje a garin Madina, wa ahlun, muna da dangi, mate ko da ayaye. Wa kunna na'ti sallam, mun kasance muna zuwa jin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tarafayin nahari, wato ɓangaren yini, in ma da safe in ma da yamma, thumma narja, sannan mu koma. Wa kana huwa, shi kuma Abu Huraira ya kasance mai miskinan, miskini ne, la mala lahu, bashi da dukiya, wala ahl, bashi da dangi, bashi da mata, bashi da yaya. Wa innama kanat yaduhu ma'a sallam, sai dai hannunsa tare yake da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaduru ma'ahu haythu dara, ya ta da ma'aiki sallam a duk ina sallam ya karkata, in ya karkata dama ya karkata, in ya hago ya hago, in ya tafi ya tafi, in ya zauna ya zauna. Yace fa ma nashukku annahu qad alima ma lam na'lam, ya ce ba ma shakka kwata kwata cewa Abu Huraira ya san abin da ba mu sani ba, wa sami'a ma lam nasma, sannan ya ji abin da ba mu ji ba. Wannan batu ka duba a cikin Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir, mujallad 8, shafi na 109. Hafiz bin Hajar yake faɗa, rawahu al-Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan magana fi tarikh, a cikin tarihinsa, wa Abu Ya'la, haka ma Abu Ya'la ya rawaito bi isnadin hasan, da isnadi wanda yake kyakkyawa. Ka duba Fathul Bari na Hafiz bin Hajar, mujallad na 7, shafi na 61. Malam ya ci gaba ba da amsa akan batun da ake magana akai, akan cewa Abu ya cika cin, mutum ne mai cin abinci.
Yace fa hadha huwa al-haq, wannan abin da Talha bin Ubaidillah ya faɗa da batutun da aka ambata shine gaskiya. Walakin na Abarayya, sai da Abarayya aba lahu tahqiqu, sai dai ya kiya tabbatar da wannan gaskiya. Mala ya ce aba lahu tahqiquhu al-ilmi alladhi lam yansuj ala minwalihi ahadun, sai dai bincikensa na ilimi na Abu Rayya ya hana shi ya bi tafarkin gaskiya wanda zai gane, sai dai ya fara wata hanya, ya bi wani tsari wanda ba wani mutum da ya bi wannan tsari, illa an yajala hadhihi fadila munaqqasatan, sai dai ya sanya wannan falala ta Abu Hurairah ta zama abin aibantawa, abin naqasu. Fa yaj'alu Aba Hurairah, sai sanya Aba Hurairah ka shahad, kamar mutum mutasawwil, wato mutum idan maroki mai neman Allah ba ku musamman, wanda yake yaqifu ala abwabil buyut, yana tsaya a ƙofar gidajen mutane, fa yarudduhu hadha, wani ya kore shi, hadha wa yaqbaluhu zaka, wanda kuma ya bashi. Ba haka Abu Hurairah yake, sai ya zo ƙofar gidan sahabi wani ya magana a bashi, Allah ya baku mu samu, ta wani ya bashi, ta wani ya hana shi. Haka shi wannan Abu Hurairah yake so nuna mana. Mana ya ce wa qatala Allahu al-kadhabina, eh Allah ya tsinewa maƙaryata. Suwa kenan? Kamar irin su Abu Hurairah kenan. Muta'ammidina, wanda suke da gangan, an ba da muta'ammidin ko ba su da gangan ba. Duk mai ƙarya kai da gangan ko ba sunan ka maƙaryaci, ba kai ma da gangan ba sunan ka maƙaryaci. To Allah ya tsine irin wayannan maƙaryata. Za ga ra'ayuka kala kala na mazahib wanda suke da alaka da aqida, za ga mafi yawa akwai maƙaryata a ciki. Duk wanda zai kawo maka wani batu, labarai wanda babu isnadi mai kyau, ko isnadin ba shi da inganci, ko isnadin ma majahil ne ba a san su ba, ko ba zai kawo maka batu daga cikin Alqur'ani ba, sai ya ce maka wani ya ce, ai na ya faɗa, ko ya kawo maka labarai da hujjoji wanda suke ba su da tushe a cikin addinin Musulunci, kaga wannan mutum makadaci ne. Ka duk mutumin da ya ci abinci ya ƙoshi zai kirkiro maka wani bayani game da addininsa, wannan sunansa makadaci, kamar da malai ambata. Thumma zada bi annabi sallam nasahahu fa qala la, sannan ya ƙara da bayanin cewa an sallam yayi masa nasiha. Wa yake faɗan wannan? Shi Abu Rayya. Wai yayi wa Abu Huraira nasiha, yake masa zurghibban tazdad hubban, wato kamar sallam ya kosa ya gaji da Abu Huraira, yake masa zurghibban, wato ka dinga ziyara ba akai ba akai akai ba, yau kai ziyara gobe kada kawo ziyara, yau ka zo gobe kada mu ganka. In kana wannan ba kullum kullum ba, tazdad hubban, za mu ƙara sanka. Wato kamar an gaji da Abu Huraira ke, sai ya lakana wannan batu an yi wa Abu Huraira nasiha. Mutumin da ya karanta sai ɗauka haka abin shi. Mala ya ce li Allah yakthura ghashiyan buyutin nas, dan kada Abu Huraira ya dinga zuwa ya dinga zaikewa gidajen mutane. Mala ya ce wa hadha iftirahun qabih, ya ce wannan sharri ne da ƙarya mummuna. Ya rudduhu ma zakarahu Abu Rayya nafsu, ya ce shi kansa Abu Rayya abin da ya faɗa ya kore wannan batu da ya faɗa. Min annabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu dhalika, sallam ya faɗa haka ba da an sa'alahu aina kunta ams. Kamar sallam ya tambaye shi Abu Huraira na kake je ban ganka ba, sai faɗi wannan. Fa ajaba Abu Huraira, sai ya ce masa bi qawli da faɗin sa zurtu unasan min ahli, ya ban ganka ba jiya? Sai Abu Huraira ya ce ai na ziyarci wasu mutane daga cikin dangina. Fa aina ma za'ama nabi sallam qala lahu dhalika li kathrati ghashiyanihi buyutun nas. Yace a wannan hadisin ina inda Annabi sallallahu yake masa zurghiban tazdad hubban, bacin ga abin da Hurairah ga masa zurtu unasan min ahli, na zarci wasu daga cikin dangina ne. Je ba a gan shi ba aka tambaya, amma yau an gan shi. Kawai dan ya zarci iyalinsa ko danginsa sau ɗaya sai a ce masa zurghibban tazdad hubban, ka daina ziyara ko da yaushe, ka dinga ziyara jebi jebi sai a ƙara sanka. Ina alaƙa wannan? Shin hadisi Annabi sallallahu ya faɗa haka? Bai faɗa ba. Malam ya ci gaba da cewa ala annal haditha, cewa wannan hadisin lam yasih sanaduhu, sanadin ko isnadi na wannan hadisi wanda shine madogarar sanin haƙiƙanin hadisi isnadi, to lam yasih sanaduhu illa bi asab, a ingance bai inganta ba zuwa wajen ma'aikin sallam, a faɗe a jingina cewa ma'aikin sallam bai halatta ba. Malam ce wa ilaika ma qala wal Hafiz as-Sakhawi, ya ce gare ka ga abin da Imam as-Sakhawi ya faɗa game da wannan batu. Qala al-Uqayli, Imam al-Uqayli yake cewa hadha al-hadith, kaga wannan hadisi da ake cewa sallam ya faɗe shi yake wa Abu Hurairah faɗa, ka daina yawan ziyarar mutane, in kana ka daina ziyarar su ko da yaushe da su soka.
Saboda wai Abu Hurairah yana yawan ziyara ƙofar gidajen, "Salamu alaikum, mun zo a ba mu." Sallam sai ya hana shi. Shine Malam Uqaili ke cewa hadal hadith innama yu'rafu bi Talha. Yace haka wannan hadisin wato asar ne daga wajen Talha bin Ubaidillah aka san shi. Wa qad tabahu qaumun nahwahu fi dha'f. Sannan wasu mutane sai mutaba'ar wannan ruwaya, amma duk da cewa akwai rauni a ciki. Wa innama yarwi hadha Ata ibn Ubaidillah ko kuma Ata ibn Ubaid ibn Umair min qawli. An samu ruwaya ne daga faɗin Ata ibn Ubaid ibn Umair, shi faɗi wannan maganar daga cikin maganarsa, ba annabi ne ya faɗi shi ba. Yushiru ila ma rawahu Ibn Hibban fi sahihi, yana nuni zuwa ga abin da Ibn Hibban ya kawo a cikin sahihinsa, an Ata, daga Ata, kala ya ce dakhaltu ana wa Ubaid ibn Umair ala Aisha. Yace da ni da Ubaid ibn Umair mun shiga wajen Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare da a gare ta. Fa qalat li Ubaid, sai ta shiga Ubaid, qad ana laka an tazurana, qad ana laka an tazurana, lalle yayi dace ka dinga kawo mana ziyara ko da yaushe. Fa qala, sai ce aqulu laki ya amma, dan faɗa miki ya mahaifiyata. Saboda matakon sallam duk iyayen musulmi ne. Wa azwajuhu ummahatukum, matakon sallam su ne iyayen ne, ummahatul mu'minin. Yace ya umma kama qala al-awwal, ya ce zan faɗa miki kamar yadda wato na farko faɗa, ko misali aka faɗe shi a cikin masalin Larabci, zur hibban tazdad hubban. Tace masa qad ana laka an tazura, lalle ya dace ka dinga kawo mana ziyara, lalle ya dace ka dinga kawo mana ziyara. Yace a wato zai faɗi wannan magana, ka dinga ziyara jefi jefi sai a ƙara sanka, ba ko da yaushe ba. Fa qala, sai tace da'una min batalatikum hadhi, tace ka ban mu mu bar wannan batu da muke yi na batala, na ɓata lokaci da wasu abubuwa wanda ba su da amfani. Thumma qala sahabi, sai sahabi ce wal hadithu, kaga wannan hadisi marwiyun aidan an Anas, an rawaito shi daga Anas da Jabir da Habib bin Maslama da Ibn Abbas da Ibn Umar da Ali da Muawiya ibn Haida da Abi Darda da Abi Dharr da Aisha wa akharin. An rawaito wannan batu daga wajen wayannan sahabbai masu ɗimbin da wasu kuma da yawa. Hatta qala Ibn Tahir, har sai da Ibn Tahir yake cewa inna Ibn Adi awradahu fi 14 aw fi 14 mawdi'an. Ta Ibn Adi a cikin Kamil, littafin sa Al-Kamil, ya kawo wannan batu a cikin gurare guda 14 min Kamil, a cikin littafin sa Kamil. Wa allalaha kullaha, dukkan wannan gurare da ya kawo su guda 14 na wannan hadisi ya faɗi illolinsu, kuma illa shine rashin lafiya game da ruwaya, alama cewa ba za ka yi amfani da ita ba. Mala ya ce wa bi majmu'iha, idan aka tattara wannan ruwayoyi guda 14, ya taqawwal hadith, hadith ne ya samu ƙarfi. Wa in qala al-Bazzar, duk da cewa Bazzar ya ce innahu laysa fihi hadithun sahih, cewa ba wani hadisi da ya inganta a cikin wannan ruwaya guda 14. Yace fa huwa la yunafi ma qalahu, ya ce wannan abin da ya faɗa dan ba zai hana cewa ai min annahu warada min turuqin da'ifatin yuqawi ba'daha ba'd. Yace ba zai hana cewa tunda ba hadisin da ya inganta, amma duk hadisan sun zo ta hanyoyi masu rauni, to in suka haɗu ga baki ɗaya za su isa hadisin ya samu asali, hadisi ne mai asali kuma ya taqawwa bi zalika wa in jabir, za a iya amfani da shi. Amma hadisin ba a jingina shi zuwa ga ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Ka duba Maqasid al-Hasana, shafi 232. Bal hadith, wannan hadisi kamar tara, kamar da kake gani, fiye maqala, akwai maganar malamai a kansa. Ba hadisi ne da za a samu kwanciyar hankali ba a jingina a ce an sallam lallai yayi wa Abu Hurairah fada, ya masa nasiha, zur ghibban tazdad hubban, ka daina zuwa gidajen mutane ko da yaushe in kana so su soka, ka rage zuwa. Wato Abu Hurairah yana yawan zuwa kenan, shi za ka masa nasiha ya daina zuwa. Yace to wannan batu ba shi da wannan. Mala ce wa ala fardi thubutihi, ya ce mu ɗauka ma cewa hadisin haka yake ya tabbata. Falam yathbut, bai tabbatu ba, anna nabiyya sallam qalahu li Abi Hurairah khasatan. Sallam ya faɗi wannan magana ya jingina ta ga Abi Hurairah shi kadai, a ɗauka ma ya inganta, to bai tabbatu ba sallam ya ga Abu Hurairah zur ghibban tazdad hubban kawai li Abi Hurairah. Bal ruwiya, idan arawaito an akthari min 10 min as-sahaba, an rawaito wannan hadisi daga fiye da mutane 10 daga cikin sahabbai. La yastati'u Abu Rayya an yadda'i annahum kulluhum kanu suqala.
Yace Abu Rayya duk da ya kai da makircinsa da tsanansa ga sahabbai, ba zai ce duk wayannan sahabban ba gaba kidan su fiye da 10 nan sun kasance me suqala, bi ma'ana wato waɗanda ba sa son mutane, ba sa son Abu Huraira, ba sa son ya shiga cikin su, ko kuma suqala bi ma'ana waɗanda suke neman abinci, suke roƙo, daga shauna buyutan nas, suna zuwa gidajen mutane dan a ba su abinci. Fa nasahu nabi sallallahu alaihi wasallam bidhalika wa addabahu. Saboda hadisin da ya zo da bayanin da aka yi, sallam ya gaya wa'annan sahabbai fiye da 10, a wajensa aka ji wannan hadisi. To shin zai yi Abu Rayya ce duk wani sahabban da suka ɗauko wannan hadisi ka daina zuwa gidajen mutane ko da yaushe sai a ƙara sanka? Wato ana tuhumar su cewa su ma suna zuwa gidajen mutane suna neman kuɗi ne, suna neman abinci. Kaga Abu Rayya ba zai faɗan wannan batu ba, kuma bai faɗa ba. Wa amma ma za'amahu Abu Rayya, amma abin da Abu Rayya ya samu bayani ko kuma ke bayani akan cewa ya riya cewa annahu min anna ba'dahum kana yanfiru minhu, cewa wasu daga cikin sahabbai suna gujewa Abu Huraira, ya ce fa hadha huwa al-kadhibu as-sarih al-muta'ammid, ya ce wannan shine ƙarya ƙarara a fili kuma da aka yi ta da gangan. Yace wa nahnu, ya ce kaga mu ɗin nan na tahaddahu, muna kalubalantar Abu Rayya an ya'tina, ya zo mana da bi riwayatin, da wata riwaya sahihatin ingantacciya, mu'tamada, abad dogaro, tathbutu hada ko tuthbitu hada, za ta tabbatar da wannan da'awar da yake cewa wasu cikin sahabbai suna koran Abu Huraira. Bal kana Abu Huraira mahbuban, sai dai ma Abu Huraira kasance abun so ne inda jami'il muslimina, wajen dukkanin musulmi na Madina. Wani irin so suke masa? So ne wanda yake na hakika. Istajaba Allah fihi du'a Rasul sallallahu, Allah ya amsa wato addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kama ruya dalika, kamar da kawar gaba zalika al-Bukhari wa ghayruhu fi kutubi as-sunnah, kamar yadda Abu Huraira ya faɗi wannan batu, kuma ruwayar Imam al-Bukhari ya rawaito, wasu ce masu rawaita suka rawaito, Allah ya amsa addu'ar Abu Huraira saboda ana son sa, mutum ne mahbub ladan nas, mutum ne ba mutumin da yake guje masa, yake kaurace masa dan ɗabi'arsa ko dan halinsa, irin mutum ne wanda kowa yake son sa, yake haba haba da shi. Wannan shine amsar da malam ya bayar akan da'awar Abu Rayya cewa alamai da batni, cewa ala nan litta'lil, dan ya cika cikin sa ce. To wannan batu da malam ya kawo amsoshi ne ga maganar Abu Rayya akan Abu Huraira. Abu na shida, ثم ذكر أبو ريا، سنة أبو ريا يساكي أنبت أن أبا هريرة، أبو هريرة كان يستقرئ الرجل الآية. Tuhuma ta gaba cewa Abu Hurairah zai zo wajen mutum ƙarshen sahabbai ya ce karanta min aya, karanta min aya. Kada manta Abu Hurairah ya musulunta a yaushe? Bayan yaƙin Khaibar, ko kuma ana yaƙin Khaibar ya zo. Amma malamai sun ce wannan hijira ce, ya musulunta tun kafin lokacin. To da ya zo abubuwa da dama sun afku bayana, surorin Qur'ani da dama sun sauka, da ayoyi da dama sun sauka, abubuwa na addini da dama an tabbatar da su, bai sani ba. To sai yake zuwa ke tambayar sahabbai karanta mu aya kaza, shi kuma ya je ɗauka. To sai Abu Hurairah ya amfani da wannan damar, sai ya ce kana yastaqri'u ar-rajula al-aya, sai ya nemi wanda cikin sahabbai karanta mu aya kaza, wa hiya ma'ahu, ayan nan kuma shi Abu Hurairah ya ta haddace ta, kai yanqaliba bihi fa yat'ama, dan mutumin ne ya ji daɗi ya ce zo nan Abu ya zo mutum karanta maka, sai kai shi gida, to zauna, ka san mutum ka ja hannunsa ka kai shi gidanka, ai bai kamata ka bar shi haka ba, baki ba komai. Al'adar Laraba akwai karamci, aka kawo maka ɗan ruwa, aka kawo maka dabino, inda khubz da biredi a kawo maka. Mu ne kaɗai za ga ana haka, ka gayyaci mutum gida sannan kuma ya sha wahala zuwa ya koma haka baki ba komai. Haka muke, Allah ya gyara mana. To amma ta al'adar Bahaushe ce, in ma talauci, in ma kuma halin. Amma kamata idan mutum ya zo gidanka, ka Allah kalli ka masa ruwa, Allah kalli ka masa lemo. To lemo ya tsada, ruwan ma ya tsada yanzu. Yace wa kana yaf'alu zalika ma'a Ja'far ibn Abi Talib. Yace Abu ya kasance yana yawan zuwa wajen Ja'far ibn Abi Talib, wato dan uwan Maki sallallahu alaihi wasallam. Wa min ajli zalika, saboda haka ma ja'ala Abu Huraira Ja'far ibn Abi Talib afdala min Abi Bakr wa Umar wa Ali wa Uthman wa ghairihim. Wai saboda haka ma Abu Huraira ya sanya Ja'far ibn Abi Talib ya fi sayyidina Abubakar falala, ya fi Sayyidina Umar falala, ya fi Sayyidina Ali falala, ya fi Uthman falala, wa ghairihim min kibar sahaba, Da wasu kuma daga cikin manya-manyan sahabbai, Ja'far bin Abi Talib ya bi su falala. Wannan bayani ka duba shafi na 155 a cikin littafin Abu Hurairah. Mana ce wa fi hadha, kaga a cikin wannan adidu min al-iftira'at, akwai ƙarya kala kala a ciki, wal kadhib da sharri, wat tadlil da batarwa. Amma qawluhu, amma faɗin sa, inna Aba Huraira kana yastaqra'u rajul al-aya, sai Abu Huraira yana tambayan mutum ya karanta masa aya, wa hiya ma'ahu, bacin tana tare da shi. Fa hadha nassu ma jaa fi Sahih Bukhari, wace wannan shi nassin yadda zuwa cikin Sahih Bukhari. Wa huwa kalamun yuridu minhu Abu Huraira ghayra ma yafhamuhu ko ma yafhamuhum ko yafhamuhum min zahiri. Wato wannan nassin Abu Huraira ya faɗe shi ne ba yadda ake iya fahimtar wannan nassi a zahirinsa ba. Fa innahu yaqulu, shi ga abin da ya faɗa, ya ce inni la astaqri'u ar-rajul, hakika ina neman mutum ya karanta mu wato aya, ai atlu minhu alqira. To ashe wannan qira din shine abinci ko karamci. Yace ai atlubu minhu alqira, ina neman sa ya bani abinci ko ya ciyar da ni. Fa yadhunnu anni atlubu minhu qira'a, sai sabon ya ɗauka ina buƙatar ya karanta min karatu ne. To da faɗin sa sai na Abu Hurairah yana neman sahabi ya karanta masa aya, bacin Abu Hurairah ya hada shi. Zara minti 2, Allah ba mu iko. To sai malamin nuna cewa riwayar Imam al-Bukhari ta nuna cewa atlubu minhu al-qira, ina buƙatar sai bani karamci ko abinci daga wajensa. Fa yadhunnu anni atlubu minhu qira'a, sai sahabban ya ɗauka Abu Hurairah yana buƙatar masa karatu ne. Yace kadhalika fassara al-Hafiz ibn Hajar kalam Abi Hurairah, haka ma Hafiz ibn Hajar fassara wannan magana ta Abu Hurairah. Thumma qala, ya ce wa waqa bayanu zalika fi riwayatin li Abi Nu'aym fi al-Hilya an Abi Hurairah. Yace wannan bayani ya zo shine bayanin da Abi Nu'aym yayi a cikin Hilyatul Awliya game da Abi Hurairah, annahu wajada Umar, ya tada Sayyidina Umar, fa qala, sai ya ce masa aqirni, lafazin aqirni kaman karanta mun ko kuma bani. Fa dhanna annahu min alqira'a, sai ɗauka cewa daga neman karanta alqur'ani ne. Fa akhadha yaqra'uhu alqur'an, sai Sayyidina Umar ya fara karantawa Abu Hurairah alqur'ani, wa lam yut'imhu, bai bashi abinci ba. Qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce masa wa innama aradtu minhu at-ta'am, ni abinci nake nufi ya bani. Kadu Fathul Bari mujallad na 7 shafi na 61. Ma cewa amma madhuhu li Ja'far, amma magana akan cewa ya yabi Ja'far bin Abi Talib dan uwan Sayyidina Ali, ya ce fa zalika annahu kana idza sa'alahu al-qira, to ya kan ji Abu Hurairah idan ya tambayi Ja'far al-qira aw al-qira'a, ko kun karatun a ɗauka ma karatun ne, ya ce la yajibu wa bashi amsa hatta yadhhaba bi wa yadhhaba bi ila baiti, sai ya riƙe hannunsa ya kai shi gidansa. Ya qulu, sai ya ce Abu Hurairah kana yanqalib bina, Abu Hurairah yake cewa kana yanqalibu bina, ba shi kadai ba, yana tafiya da mu gidansa, fa yut'imana, ya ci da mu abinci, ma kana fi baiti, abin da ke gidansa. Wannan ba ƙaramin mutum ba ne zai baka abincin da ke gidansa. In shi kenan shi kenan zai baka. Wannan ya kai ƙarshe wajen karamci. Akwai wanda zai ma girki na ƙarshe shine wanda ya ce ina abincin nan da aka ji aka rage. To shine abin girkin mutane. Wanda zai ce a zubo sabon abinci mai ɗumi mai komai mai zafi a bayar, wannan babban mai karamci. To shi wanda zai kwaso na gidan ma gaba ki da ya dire, wanda ya buwa karamci. Yace kana yanqalibu bina fa yut'imuna ma kana fi baiti, ya tafiya da mu gidansa ya ba mu abin da ke gidansa, hatta in kana la yakhruja ilaina al'akka, yana fitan man da akka. Akka wata ƙwarya ce wacce ake aje mai a ciki, ƙwarya ce ƴar ƙarama ake zuba mai na abinci ko romo-romo a cikinta. Yace zarf as-saman, wato kamar jakar da ake aje mai. Mai kuma yana ga mutumin da yake jin yunwa, mai abinci ne. Za ka ga da sallah ana aje kakile, to kakile ne sai ya daɗe. To ran da aka cinye naman sallah, kakile sai zama nama shi ma, haka ake. Amma da sallah ba a cika kallon kakilen ba, sai an cinye nama ya kare tukunna. To dan nama ya kare sai a kalli kakile, ya zama abin arziki, abin da ake ci. Yake cewa allati laysa fiha shay'un wa nashuquha, ya ce ita shi wannan kwanan da akwai rago, akwai mai a cikin sa, ya ce laysa fiha shay, babu komai a ciki, babu abinci. Yace fa nashuquha, sai mu shanshane ta, mu ji kanshin man. Suka ce ka je ka kalli dukiya ma, ka shinshina dukiya ma wata falala ce, in ji wani. Wani ya je aikin yake zuwa yake karatu a ƙasar Laraba, sai irin dangin nan suka ce masa, tsofaffin matan nan, ka ya kake ganin daham?
Yake su in sun je aikin haji suna kallon gidajen gwalagwalai. Ya ce hajiya, ai shi ba ruwansa da daham, tunda ba da kuɗin saya, me zai je kalla? Ya ce a ka je ka kalla ka ga dukiya sai ka ji daɗi. To irin wannan ne. Nace fa na shubba, sai mu shinshani wannan kwana na mai wannan aku mu lashe shi ko da babu abincin. Sai ja faɗin babu abincin, abinda ma ya raguwa a gidan sai ɗauko musu ragowar na abincin su lashe. Ka ji ƙanshin daɗi, daɗi ka ji ƙanshi, ka lashe daɗi, ka lashe daɗi. Ya ce nal'aqu ma fiha. Wannan malam ya ce rawahu al-Bukhari. Ya ce wa min ajli zalika, saboda haka ya qulu anhu Abu Huraira, Abu Huraira yake faɗa game da Ja'far saboda kirkinsa, duk abin da yake gidansa yake fito musu da shi. Kaga da wani ne wannan ƙwaryar ko kuma inda ake ajiye man ba abinci a ciki, ba man ya ƙare, sai kaɗan sai su abin lashewa. Ya ce ba sai fito musu da shi ba, amma haka ɗin ba sai fito musu abin da ya raguwa ke. Wannan ita ce gaskiya da adalci. Abu da yake faɗa game da shi, yace innahu kana khairun nas lil masakin. Yace Ja'far bin Abi Talib ya kasance mafi alkhairin mutane ga miskinai, ga waɗanda ba su da shi. Wa hadha haqq, wannan gaskiya ce. Fa inna karama Ja'far, haqiqa karamcin Ja'far ibn Abi Talib, wa sakha'a, da kuma ba yadda yake ba da abubuwa, wa hubbahu, da kuma san da yake wa masakin, wato miskinai, kana mashhuran, ya shahara, ma'luman, an san shi ga sallallahu alaihi wasallam wa sahabati, sahabbai ma sun san wannan al'amari game da Ja'far. Hatta kana sallam yukannihi bi abil masakin, sallam ya kasance na masa wato alkunya da cewa wannan shine baban miskinai, saboda yadda yake taimaka musu, yake kula da su, ya kai su gidansa. Ka duba Fathul Bari mujallal na 7 shafi na 62 akan wannan magana. Sai ba mu ƙara batun ba, ma ya ƙara cewa ko lokaci yayi, ƙarfe nawa lokaci yayi? Sai za mu tsaya nan insha Allah, za mu ɗora sati mai zuwa akan magana cewa an fifita Ja'far bin Abi Talib akan Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali saboda ya kasance mai karamci. Malam zai mana bayani sirrin fifikon da ya samu a wajen ciyarwa ne, ba wai ya fi su daraja ga baki ɗaya ba. Amma shi lafazin wato Abu Rayya lafazi ne na kawo shakka da kuma yuhim, yana nuna cewa lallai Ja'far ɗin ya fi su daraja, kamar da ke cewa kana yufaddilu, ina fifita Ja'far ibn Abi Talib akan Abi Bakar da Umar da Uthman da Ali. To za mu ji ta ina ke fifita su ɗin insha Allah sati mai zuwa. Za mu tsaya inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. Na'am. Na'am. Lafazin alƙira ne, an sai daga ƙira. Min qara ya qara'u qira'atan. Qira dhaif, qira dhaif shine kyautatawa wato bako. In ya zo bako ya zo a bashi abinci, a bashi makwanci, a bashi matashi, a nuna masa hanyar ban ɗaki ya kwana uku. Abincin safe, rana, dare shine qira dhaif. Abin da kuka ci ya ci. To lafazin qira din in kai tasrifin ta ka juya, za ka samu abin da ya kama da qara'a ya qara'u qira'atan da qira qira'atan qira ya qara'u qira'atan. To kaga lafazin duk kewaye yake, kuma su Larabawa ne, ba irin bai bai ba. In ka ji a qira'ani sai ka ji kamar qira ne, wani kuma sai ɗauka qira'atan ne kake so karanta kake buƙata. To yasa sai a ɗauka cewa kamar karatu yake so, ba kuwa zai ɗauka cewa qira abinci yake buƙata a bashi. Na'am. Wa alaikum salam. Kamar me? Zai iya me? Na'am, na'am. Wannan bawan Allah Abu Rayya an masa amsoshi kala-kala. An masa amsoshi a cikin mujallat na Sahaib Misriya da kuma wasu malamai a ƙasar Baghdad, wasu kuma a cikin Lubnan da Suriya an ba shi amsa. To da shi nasa tahaddin ma alana ne ke an masa kakkausar raddi fiye da yadda aka yi wa Ahmad Amin. Shi Ahmad Amin ai makirci gare shi, yadda baka ɗauka zagi yake ba, amma zagi.
Amma shi wannan fitowa ya fili, ya fito fili, shi ma aka fito masa, an ba shi amsa shi ma kala kala. Sannan musamman littafinsa da ya yi akan cewa Annabi sallam da Annabi Isa ɗaya suke, ko asalin da'awarsa ɗaya ce. Asalin da'awar ɗaya ce, amma shi da'awarsa ta yanzu gane ke ɗaya ce. Kiristanci da Musulunci duk ɗaya ne, mu kuma san ba ɗaya ba ne. Amma Annabi sallam da Annabi Isa duk annabawa ne na Allah, amma da'awar ba haka ba. An ba shi amsa da yawa kala kala. Sannan magana akan cewa idan hadisi ya zo ta hanyoyi da dama zai zama sahihi, na'am, zai zama sahihi, amma ya danganta ga irin raunin wani iri ne. Akwai wani raunin, duk raunin in yayi yawa baya wuce usul, hasan yake zama, musamman idan a cikin ruwatin akwai kamar saduq sayyu hif, saduqun yahim, sannan babu thiqa. A inda hadisi ke tsallakewa yake zama thiqa shine yake zama sahihi, afwan, shine idan aka samu ruwatin mafi thiqat ne, sai aka samu inqita, ko kuma dukkaninsu thiqat ne sai aka samu irsali, sai wannan hadisi zai zama sahihi. Amma idan akwai saduqun ne wani yahfaz wa yansa, irin wannan sai ulhif wato yahim, to na mafi yawa za ga hadisin hasan yake zama. To kuma sannan hadisi idan ya karanta da wannan siffar, sannan ya zo mai zaman kansa sahihi ingantacce da wannan matanin, to zai zama bai itibar wannan hadisi zai zama sahihi. To amma idan ba wani hadisi ingantacce mai zaman kansa, sai kawai da'ifi da da'ifi, to ya danganta ga irin wato darajar raunin da kuma rashin raunin. To idan ya kasance raunin ba shi da aiki, to sai zai zama sahihi, ko kuma ya zama daraja wacce take dani'a, saboda an samu masu rauni da yawa a ciki, raunin ya yi aibi kala kala. Sannan idda turuq na hadisi, yana ce hadisi yana da asali wanda baya layin jabir, shine ruwaya ta zo, ruwaya ce kaɗan ko guda ɗaya ko guda biyu, sannan kuma akwai zafu shadid, to wannan layin jabir, wallahu a'lam insha Allah. طيب, mun ɗauki lokaci da mana afuwa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.